Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka ku da kasancewa tare da ni, masu bibiya tare da saurari, ana muku fata alheri. Kamar yadda kun sani da ni ne naku na yau da kullum wanda aka sani Media TV. Wannan bidiyo da za mu kawo muku, idan ya birge ku kuma da sharing da liking. Ba su sallah ba sallah za a yin ta ba. Weekend na sallah, idan an kai sallah, bayan sallah samedi dimanche wadda ta bayan sallah, to ba ita waccan samedi mai zakkuwa dimanche zai zaka nan Basam sallah. Muna kira ga Hausawa matasa 'yan Nijar wanda suke a nan garin Basam, ku ba mu goyon baya 100%, musamman matasa na garin Basam daga nan har Bunuwa, Sambo, a Baso, duka muna ambitan ku a nan garin Basam wanda za a yi wasa. Barkina wanda an kai sani, Barkina mawaƙi Barkina kun sani shi, kuma ya kamata a ce 'yan Nijar duk inda aka ce mawaƙi ɗan Nijar ne, to ya kamata a ce mun goya mishi baya kuma mun kama musu, saboda bai kamata a ce ba mu zama he sauran waƙoƙin 'yan Najeriya ko kuma yan ce wani mawaƙi na ɗan Najeriya ya zakwa a nan ƙasar Cote d'Ivoire, za ga Hausawa sun yi dafifi sun cika huri, amma idan naku ne ya zaka ba ku cika mai taro. Kina ya kamata a ce yau ku nuna mana goyon baya. Lalle Barkina zai wasa a nan garin Basam. Wasa shi ta farko ina ganin zai ta abubuwa ne, zai ta abubuwa a Lady Set, ina ganin zai yi wata a Yamoussoukro, bayan Yamoussoukro ne za su taho a nan garin Basam. Lalle kamar yadda muka ce muku, wasan za a yi ta weekend na sallah, bayan sallah samedi dimanche wadda aka ta bayan sallah, ba ita ba, samedi mai kewayowa dimanche, su ne wannan ranakun zai zaka shi wasa a nan garin Basam. Wannan bidiyo muna buƙatar ku muna sharing ɗin shi da liking, saboda muna buƙatar Hausawa matasa 'yan Nijar su zaka wurin wannan wasa domin kama ma matasa, kuma za a wayar da kanun matasa ne dangance da abin da shahi waƙoƙi na Hausawa namu na 'yan Nijar, saboda ya kamata a ce mu 'yan Nijar mun san muhimmancin mawaƙa namu, kamar mawaƙa su Musa Yaro da Katashe, mawaƙan dandali. Shi Barkina kowa san da cewa mawaƙi ne na rap. Kenan ya kamata ku zaka don ku kalli wannan wasa da za a yi a nan garin Basam. Muna muku fata alheri. Idan wannan bidiyo ya burge ku, muna liking, ku muna sharing. Fata alheri zuwa gare ku. Bidiyo ne na musamman, albishir ne zuwa ga 'yan Nijar, musamman mazauna ƙasar Cote d'Ivoire matasa. Muna tare da mawaƙi Barkina a nan ƙasar Cote d'Ivoire, shekaran jiya sauko a nan ƙasar Cote d'Ivoire, kuma insha Allahu zai wasa a nan garin Basam. Zai wasa ga sallah, wasa zai yi ga sallah, weekend na sallah, ma'ana in kai sallah samedi dimanche wadda aka yi ta bayan sallah, to ba ita ba, za a samedi mai kewayowa ita zai yi wasa. Kamar yadda kuka sani dai, yanzu haka muna en direct gidan radiyo zaman tare na Treichville tare da Suya Ustaz, da saboda su ne babban bako ne ga Suya Ustaz. Ni kuma ina nan garin Basam, da haka muna jan hankalin matasa na garin Basam na cewa ya kamata ku goya mana baya. In an ga ce mawaƙi ɗan Nijar ne ya zaka, to ya kamata Hausa 'yan Nijar ku kama ma wannan mawaƙi domin naku ne. Bai kamata a ce kuna sauraron waƙoƙi na 'yan Najeriya. Lalle mawaƙi ya ce Najeriya da Nijar daidai suke. Jiya mun yi da Barkina, ya ce Najeriya da Nijar daidai suke a da, ba yanzu ba. A da suke daidai, amma ba yanzu ba. Yanzu matasan yanzu sun kawo rarrabuwar kawuna, ma'ana bare za ku ji insha Allah bisa tattauna da ake, suna tattauna ne akan cewa tsakanin maza da mata su wane ne suke zama suke turumfin, ma'ana ba su riƙa amana. Tambayar da suke nan suna dinga yi.
Oui, ni ce ba adalci ba gobiri na ba.
Mais tu sais que c'est Bagobiri quoi.
Kuma ba gobiri ba dai.
Ok, comment tu t'appelles?
Mohamed.
Tu nous appelles d'où?
Mohamed Mamadou.
Ba, tu viens du Bagobiri, non?
Non, non.
Voilà, je pense que nous allons prendre tout premier auditeur en ligne. Allô, salam alaikum. Allô? Muna lafiya? Allô? Wa alaikum salam, muna lafiya? Allô? Kana ji na?
Daidai nake jin ka.
Ok, wani malami daga ina?
Daga nan bakin masallaci da Lameri.
Lameri Ajami kenan.
Lameri Babale.
Eh, bare, c'est comment?
Gaba ita ne kana so mu hira da kai.
Mohamed Bagobiri, c'est comment?
Yawwa.
To dama dama ba gobe ne, amma na kai wata magana na ji Rahila ba ta yarda ba, ban ji daɗi ba.
Rahila ba ta yarda ba ko?
Rahila ba gobe wai sai tana ɗan abin nan.
Ba na ba Rahila ba ce. Rama ba ara ba gobe na wai ta ba ta yarda ba.
A Rama ke ba tare da jaji mata gobe ba.
Wa tu n'es pas d'accord d'être Bagobira, non?
Je ne suis pas d'accord.
Non, faut la laisser, faut la laisser, c'est bon, c'est bon.
Voilà, voilà, continue, c'est mieux comme ça.
Bagobiri.
Il dit c'est bon d'être Bagobiri.
Mais Bagobi, ça parlait par la flemme, mon visage ko Bagobi. Je ne suis pas dedans. Si je peux être Bagobi sans avoir les traces sur le visage, pas de souci.
Donc, faut prendre Bara ou wanzama,
Donc, tu vas dire Bara, tu veux Bara, non?
Bara, c'est quoi encore?
C'est ce qu'il dit là, deux seulement.
Non, je veux, bon.
Bouzou.
Bouzou là, il faut pas.
Ok, Ahmed Bawale.
Je veux connaître d'abord.
Ok, dangance da muhawarar mu.
Muhawarar ku daidai ne kai. Ba wani koran ne, wai ba wani abu ne.
Kowanne ba ya ba da koran da ya fi yare.
Ba wani koran da Mutum na ba da koran da to ba na gaske ba ne.
Ya fi yare en face. Amma?
Biyun duka ba na gaske ba ne.
Wato mu dai ustazai ne, mu ba mu cikin wannan.
Alhabisina lil habisat wal habisina wal habisat lil habisina. Dama haka take.
Sai ga Rahila tana gaida ka.
Ina gaishe da ita ma, ina gaida Rama
Rama Fimani. Rama Fimani ita.
Ita ma nan duka dai ina gaishe su.
Masha Allah, Rama Fimani ita ba Bagobira ce.
Insha Allah, idin nan gobe da mu za a yi ne in Allah ya yarda.
Insha Allah, ya ba da shi. Merci beaucoup.
Ina gaida kowa da kowa, ina ma kowa fatan alheri.
Kowa da kowa na jinka insha Allah.
Duk wanda kaga ya samu yana tare mai ba shi koran dubu, to shi ma yana da fata, yana ba da koran dubu.
Ba matsala, mun rubuce ka.
Eh, to madalla, na gode.
Masha Allah. Sunan shi Ahmed Bawale kenan, ya kira mu daga nan wato Adjamé à l'Amérique. Ko kuma masu sauraron wannan shiri, vous avez la possibilité de nous appeler au 07 49 18 30 17 ou le 01 43 40 44 26 en direct de l'émission Zaman Tare pour donner votre avis concernant ce débat. C'est parti pour le téléphone 01 43 40 44 26 ou le 07 49 18 30 17. Basaja sur la radio.
Eh? A'a, bari
Wasu waƙa wanda na baka lambar shi ka hau da shi jiya, shi dai wani babban jagora ne, yana can Grand Bassam yana sauraron mu, kuma shugaban kabiyan Garba ne.
Na'am.
To lambar da na baka ka da ka aza bisa kan WhatsApp, bisa kan group Zaman Tare. Sunan nan nashi. Media menene?
Media TV.
Media TV. Wala wani matashi ne na can Grand Bassam yana sauraron mu daidai lokaci, muna jinjina mai shi kuma yana gwada kira bisa kan 01 43 40 44 26 ko kuma 07 49 18 30 17. Muna jiran ku.
Zaman Tare da Ustaz.
Basaja.
To kun ji kaɗan daga cikin shirye-shiryen da suke shiryawa a can gidan radiyo Zaman Tare a Treichville. Ya Ustaz dai da kuka sani shine, insha Allah. Ku kasance tare mu kuma na sha wannan bidiyo, insha Allah za mu dinga kawo muku wannan shirye-shirye a kowane lokaci. Kamar yadda kuka sani, ana samun saɓani tsakanin 'yan Nijar da 'yan Najeriya. To amma idan kuka diba duk inda an kai wani abu, 'yan Nijar su bisa gaske su ne suke. Wani lokaci 'yan Najeriya su ne ke tsokana. Amma mu 'yan Nijar muna nuna ma 'yan Najeriya zamantakewa da ma'amala ta tsakaninmu, abin da ya shafi zamantakewa. Shi yasa kun ga wani lokaci 'yan Najeriya su ne suke tsokanar 'yan Nijar, su ce wa 'yan Nijar ga wanda suke, ko kuma su ce wa 'yan Nijar ai ba su iya menene ne, tsokane tsokane hakan ganin dai na jan faɗa. Wani lokaci kuma su 'yan Najeriya suna yi ne su zagi ɗan Nijar don saboda bisa shafin Twitter ko wani abu su sami mabiya, da saboda shi kuma zage-zage da wani abu bai shi ne ke kawo a sami mabiya ba. Shi duk abin da za ka yi, ka riƙe gaskiya, ka san kana da gaskiya, ka riƙe amana.